Ƙarin tambayi akan wannan.
Na'am.
Ko da yaushe aka zo magana game da makarimul akhlaq haka.
Na'am.
Watan nakan ɗan wajahantar da wata abin da mutane suke da shi game da ustazanmu.
Na'am.
Wanda muke ganin su a wani irin yanayi ma ɗan shaye-shaye.
Na'am.
Da sauransu. To ya kasance za a ga mu da ya kamata mu riƙa nuna musu kyawawan ɗabi'u. To sai kasance ko sallama sai ka ga mutum maimakon ka mai wani abu da za ka jawo shi a hankali, in ma nasiha ce ka mai. Mu kuma muna ganin mun zauna da malamin mu, alhamdulillah, Malam Awal Albani. Yana ɗaya daga cikin abin da muka sani daga gare shi, bai gudun irin waɗannan mutane, yana shiga cikin su, kuma abubuwa ne da muka san cewa da yawa ya jawo wasu yau sun zama mutanen arziki, mutanen kirki, abin misali a cikin sauransu.
Na'am. To.
Wannan ma wani abu ne da ya kamata mutanen mu su riƙa dubawa. Hatta kafiran da suke rayuwar nan, mun san bayan rasuwar malam da yawa waɗansu suna ta kuka da baƙin ciki, ba don wani abu saboda kyawawan ɗabi'un da yake nuna musu da taimakon su da sauransu.
To, wannan abin da Malam Abu Qatada faɗa gaskiya ne. A cikin hadisin, in ka haɗa ran hadisin, akwai inda Annabi ce wa amrun bi ma'rufin sadaka, shi ma wani munkarin sadaka ne, duk yana cikin wani lamari din. Ni kamar da shi Malam Abu Qatada yake faɗa wannan, na sha baku wannan labarin zamana a Fatakwal. Wanda suke biya karatu sun sha jin wannan magana, sha ba misali. Na zauna cikin 'yan daba, 'yan waye, 'yan koken, duk wani shegantakan mutum na san irin shi, kuma haka na zauna cikin su ɗin kuma. Ina fatan fahimta, har ma nake cewa na fahimci ashe ba wani ba zai da ni ce na fahimci ashe ba 'yan iska ba ne. Mu ya ba ka fahimci wannan Hausa ba dan baka zauna ciki ba. Na ce na fahimci ba 'yan iska ba ne, kawai sakakku ne. Sakakku ne kawai, an sake sakaka haka kawai shikenan, ba wanda ke abin nan sai dai kyara tsakanin mutane da su. Ina fatan fahimta, systematically na canza su malam. Masallaci ne suka gina irin da haka dai aka dan warware haka dai, na malam da Allah ka zo kai mana wa'azi, an mana wa'azi. Na ga ya zan shiga cikin yan iska. To wurin da Allah ya kaddara za alkhairi zai bayyana, ni kaɗai na tuna cewa to wanzu wannan a matsayin iska nake ce da su, ni kuma ban je neman su wa'azi ba. Anya ba su da haƙƙi za ta tsare ni a gaban Ubangiji ta su tambaye ni kuwa. Na shirya ce sa lokaci, suka ba lokaci, na je aka ga masallaci na yan kwamiti ga su, na ce to na rusa ku, kun yadda? Suka ce sun yadda. Na kuɗin asusun masallaci aka ce ga su ga, na ce to duk na rusa, sun yadda? Suka ce komai nake so an yadda. Saboda Malam Albani ya karantar da mu wani abu cewa in ka bari wasu ka dafa yan kwamitin nan suke lalata masallatai. Yan kwamiti da kake kallo musamman farin shiru dai kawai. Ina fata fahimta. Wallahi tallahi malam. Eh? Wallahi yan kwamitin na yan matsala ne. Na rusa su gaba ɗaya. Bayan kwana biyu sai na zuba waɗansu sababbin yan kwamiti ɗin, aka ci gaba da abin nan. Wallahi mutum zai zo maka kaman aljani, idanun shi jazir haka, bakin shi baki, yana abin nan, ga bindiga aljihun shi malam, ga koken kuma malam. Amma ba ruwansu da Ustaz, ba ruwansu da ya malam. In kai ne kai musu iskanci, za ka ga iskanci dobul. Wallahi malam. Amma haka kun je na shiga da musu karatu. In je in taru ana karatu, yan mutum biyu uku suna zuwa haka dai, na kai ya bana ganin ka masallaci. Ce wallahi malam, ya malam, idan fa ina fa bige ina ya malam yana layi. Ce to tsaya ya aka yi, sai ce ai kayan ne wallahi ba su yi sallah ba malam. Na ce ba su yi sallah, eh to shikenan a je a wanke su. Ni na san abin da yake nufi. Ina ba ta ban abin ko. Sai a wanke su. To gobe in ya gana taho, in na gangaro sai ga suna sai wannan nan, sai wannan wanda ba su je masallaci a kama gudu. Ba bulala, ba zagi, ba komai. Sai ga wannan ne wannan cin shikenan. Wani sai dauri in kartsa shi ce ya mala ai dama wallahi yanzu nake shirin tafi. Ce to mu tafi. Ina ba ta fahimta. Kafin ka ce haka masallaci ya cika dam. Kafin ka ce haka shikenan sai ga wannan gogaggen dan iskan wai ya koma shi ke wa'azi. Sai gaje ta wallahi tallahi kai wallahi ka je ka ji karatu wallahi ni abin nan, sai ga shi ma yana gaito waɗansu waɗanda suka san wannan abubuwan fa, ka jarraba waɗannan da kuke cewa iskan gayin da suke fa malam.
Nan da nan sai ga suna janyo mutane, malai ga masallaci an cika. Nan da nan aka yi abin nan, gashi na sa karatu safe, rana, yamma, 24 hour service ake a masallacin kowanne. Gashi nan haka na aje wannan, in ma bana nan akwai Malam Kabiru, akwai Malam Sabiu, akwai wanda su ne manyan ɗalibai, su ke ci gaba da waje kaza. Na ga ana cutar su in sun je kai kuɗi banki. In mun je da naira miliyan 5, sai a ce ai miliyan 5 ba dubu ɗari ba 5,000 ne, saboda ba su iya boko ba. Ina fatan fanda su kaya arewa. Na ce to na sani, na ce na buɗe maths and English class, turanci da lissafi kawai ake koya masa a wajen. Ai fa na haddasa 'yan Shi'a, tunda an ce za a koya turanci da lissafi, da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu daga ko ina sai ga ana ƙuƙulu ana zuwa wannan darasin. Ni kuma da na gano haka bayan isha ake, sai in ja darasin bayan isha. Shi wani ba zai zo karatunmu ba, amma zai zo koyan turanci. To daga nan haka duka aka narke malam, shi kenan. Wannan da ɗakin shi kusa da mu sai ce shi ma ba a ƙara masallaci, wannan ya ba da masallaci, wannan Benko sunan mai wajen, asalin wajen arne ne, shi ma ce to shi ruwan da duk za a yi alwala da mene shi ma ya bar kyauta fi sabilillahi, ga na shi filin a ɗiba a ƙara. Ina fatan fahimci wani abu. Ni wannan ra'ayi ne. Wasu da suka ga abin ya fara kankama, sai wasu manya suka ce malam ka daina wajen nan, ana kame ana kaza. An ce a kama da yan ƙwayana ne. Ina fatan fahimta. In ga maka kafin ka ce haka, wasu wani ya haddace izo 5, wani 7, wani ya kai 14. Shi sa na ce ban yi dan iska ba ne, amma na da sakakku ne. Saboda wancan da ya zo maka kamar aljani, sai ga bakin shi yana shafi, yana idan yana warke, yana warke, gan fes. Wani shi ne mai kula da masallaci, wani mai kula da butocin masallaci, malam mai kula da kaza, wani yan kwamitin kula da gawa, wanda duk da ke ana samun wani matsala. Shikenan ga mutane wallahi har yanzu suna na akan istiqama, ba su canza ba. Wasu ma da aka rushe mana masallacin aka yi kaza, kai dan adam, musulmi mu ne matsalar kanmu fa. Musulmi ne suka yi kutun kutun aka rusa wannan makarantar tawa. Musulmi suka yi kutun kutun aka je aka rusa. Lokacin ba Boko Haram, suka ce mu yan Alƙa'ida ne, yan Usama ne. Aka je aka samu wata gwamna, aka samu wane ne, da aka ci kusa aka zo aka rushe wani abin. Musulmi sai suka bari na baro ina nan gida, sannan an ce kawai ga wasu giridoji an zo a rushe wajen, alhalin daga ko ina a garin ana zuwa karatu wajen. Almuhimmu shine magana shine cewa babu shakka abin da bakara yanzu wayannan mutanen da kake kallo, wasu babu shakka sallamamu ne, yan iska ne, sun yi taɓa wani laifin da ba za su gyaru ba, sun co saƙoƙin. Wasu kuma an sake su ne kawai babu kula. Da za a ɗan jawo su cikin hikima, sai ga Allah ya sa sun dawo kan hanya, ko kuma su daina, su rage ɓannar da suke. Kaga an cire nasara da suka rage ɓannar da suke. Kamar da ya ce haka malam ya ce wa 'yan Kalara a Gombe, haka ya je ya ce ya dira cikinsu, ya je ce gani naku ne kaza kaza, ya zauna kafin ka ce haka magance matsalolinsu. Hakan nan 'yan wiwi da ke haɗuwa ƙarshen gadan nan ta Kubanni, haka ya ce yake dira ya faɗa cikinsu, ana shan wiwi da an gace ya malam ya malam a dukun wani tattaka haka dai haka dai, ya zauna ya masu wa'azi. Wallahi wa'annan 'yan Niger Delta, 'yan men ɗin da kake kallon su, malam ya ce ya zauna cikin su sama da sati 2. Wani bai taɓa jin wani labarin wahala. Ya ce ya zauna, ya ce sai ya fahimci wa'annan wasu waɗanda aka fasatar ne kawai, aka harzuka, aka zalunta. Ya ce cikin sauƙi a kwana sati ɗaya za a magance matsalarsu. Da yawa irin wannan abin haka abin yake jama'a. Ina fatan fahimta. To kuma mu ɗinnan ustazai mu ne ya kamata mu samu guzurin iya yaɗa wani abin, dan gwamnatin Najeriya ba ruwanta da wani, ba ta da budget akan wannan abin. Sarkin Zazzau bai da budget akan wannan abin, Sarkin Kano bai da budget akan wannan abin, duk ba wa'annan duk ba su da wannan abin. Ku ne kuka ce kun ji kun gani, sai kun gyara, sai kun taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aiki akan wannan al'umma. To ku ko za ku ci gaba da yin wannan abin. Ina fatan fahimta.